Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Majalisar Dokokin Turai ta sake zaɓar Ursula von der Leyen a matsayin shugabar hukumar tarayyar. Sabon Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya sha alwashin sake farfado da dangantakar da ke tsakanin Birtaniya da ƙungiyar tarayyar Turai. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta bankaɗo makamai da albarusai da dama a samaman da ta kai wasu ƙauyuka uku na Filato. Ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya da ake kira SSANU da NASU sun gudanar da wata zanga-zanga ta ƙasa kan albashi da wasu haƙoƙinsu a Abuja.
Alkawari ne wanda shi shugaban ƙasa ya ce a biya mu albashin watanni 4. Mun ba ma ministocin takardun korafinmu, mun ba da kwanaki 10. Bayan kwanaki 10 idan ba a biya ba, to lallai ko za mu rufe jami'o'in Najeriya gaba ɗaya.
Jamhuriyar Nijar za ta mori wani tallafi na miliyoyin dalolin Amurka daga asusun bada lamuni ta duniya wato IMF. Amma kafin mu je ga rahotannin, ga Aisha Sharif Baffa da labaran duniya.
Majalisar Dokokin Tarayyar Turai ta sake zaɓar Ursula von der Leyen a matsayin shugabar hukumar Tarayyar Turan. Za ta jagoranci hukumar har zuwa nan da wasu shekaru 5 masu zuwa. Da take jawabi bayan zaɓen, Ms. von der Leyen ta ce kare martabar dimokuraɗiyyar Turai shine babban abin da za ta sanya gaba.
We are working all together for a strong Europe.
Ta ce muna aiki tare don ƙarfafa nahiyar Turai. Muna aiki akan batutuwan da suka shafi ci gaba da gogayya a cikin tattalin arzikinmu. Fiye da mambobin majalisar 400 daga cikin 720 ne suka zaɓi Ms. von der Leyen, ciki har da waɗanda suka fito daga ɓangaren masu son kawo sauyi da na ɓangaren masu matsakaicin sassaucin ra'ayi. Ta da yi alkawarin bawa Tarayyar Turai babbar dama wajen kare kanta daga dukkan wasu ƙalubale, musamman na tsaro, tare da tabbatar da cewa ƙasashe wato mambobin ƙungiyar za su rage fitar da iskar da ke gurɓata muhalli da kashi 99 cikin 100 zuwa nan da shekara ta 2040. Sabon Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sha alwashin sake farfaɗo da dangantakar da ke tsakanin Birtaniya da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai. Ya bayyana hakan ne a yayin jawabin da ya yi a wajen wani babban taro da aka yi a Ingila. Da yake jawabi ga sauran shugabannin da suka hallara a fadar Blenheim don halartar taron shugabannin siyasa na nahiyar Turai, Keir Starmer ya ce yana son ya sake gano inda muradunsu suka zo ɗaya, wanda shine ginshiƙin kasancewarsu 'yan nahiyar Turai. Ya ce yana kuma so su yi aiki kafaɗa da kafaɗa fannoni daban-daban kamar samar da makamashi mara gurɓata muhalli da tallafawa Ukraine da kuma magance matsalar baƙin haure. An kammala wani muhimmin taro da jam'iyyar Communist ta yi a Beijing ba tare da bullo da yadda shugabannin China za su yi ƙoƙari wajen warware matsalar tattalin arzikin da ƙasar ke fuskanta ba. Cikin wata sanarwa da aka fitar bayan taron, an yi alkawarin bullo da sabbin sauye-sauye, to amma ba a bayar da cikakken bayani akan waɗanne irin sauye-sauye ne ba. Tattalin arzikin China na fuskantar babbar matsala, ciki har da bashin da ya yi wa ƙananan hukumomi katutu da kuma yadda kasuwannin ƙasar ke cikin wani yanayi mara kyau. Ana da gudanar da irin wannan taro ne sau ɗaya a cikin shekaru 5, inda kuma ake tattaunawa akan makomar tattalin arzikin ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a Bangladesh sun sanar da rufe layukan wayoyin salula gaba ɗaya a faɗin ƙasar a wani yunƙuri na daƙile rikicin da ake fama da shi. Ministan sadarwa na ƙasar Zunaid Ahmed Palak ya ce an ɗauki mataki ne domin tabbatar da tsaro. Ya ce za a dawo da aiki layukan idan ƙura ta lafa. An shafa kwanaki ana zanga-zangar da ɗalibai suka jagoranta a ƙasar. Masu zanga-zangar kenan ke kira ga mahukunta akan su soke wani sabon tsarin bayar da aiki da gwamnatin ƙasar ta bullo da shi. An kashe mutum 9 a yayin arangama da jami'an tsaro da masu zanga-zangar suka yi. Tun da farko dai Prime Minister ƙasar Sheikh Hasina ta buƙaci a kwantar da hankula. Ministan tsaron Poland ya ce gwamnatin ƙasar za ta yi bitar kwangilolin da kamfanonin Poland ɗin suka ba wa ƙasashen da ke goyon bayan Rasha. Wladyslaw Kosiniak ya yi wannan sanarwa ce bayan wani rahoto da wata kafar yaɗa labaran ƙasar ta rawaito cewa ɗaya daga cikin kamfanonin ƙasar ya sayar da famfunan mai ga wasu 'yan kwangila da ga ƙarshe kuma suka taimaka wa Rasha wajen siyan jirage marasa matuƙa.
The parts were used instead by factories in Iran to produce military drones subsequently bought by Russia.
Wakilin BBC ce kayayyaki an karkatar da su ne maimakon a yi amfani da su ta hanyar da ta dace a Iran, sai aka samar da jirage marasa matukan da Rasha ta saya. Bisa Kosiniak ya ce ana bincikar manajojin kamfanonin tare da tuhumar su a kai laifin da ya ce zai bata dangantakar da ke tsakanin Poland ɗin da kuma Ukraine. Poland ne ɗaya daga cikin ƙasashen da ke goya bayan Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To masha Allah, a gaishe ki Aisha Sharif Baffa. To yanzu sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, an sake zaɓar Ursula von der Leyen a matsayin shugabar hukumar tarayyar Turai bayan ƙuri'ar da mambobin majalisar Turan suka kaɗa a cikin sirri. Tun a shekara ta 2019 Ms. von der Leyen ta jam'iyyar EPP a Turai mai matsakaicin ra'ayin riƙau ke riƙe da wannan mukami. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Ursula von der Leyen ta samu goyon bayan 'yan majalisar dokokin tarayyar Turai su 401 a ƙuri'ar da suka kada a Strasbourg, fiye da adadin da take buƙata. Shugaban majalisar dokokin tarayyar Turai Roberta Metsola ita ce ta sanar da wannan sakamakon.
Members voting 707. Majority of component members 360.
Metsola kenan take cewa waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a 707 ne, 'yan adawa kuwa 360, waɗanda suka kaɗa ƙuri'ar amincewa 401. Don haka wannan sakamakon ya nuna wanda ya cancanci jagorantar hukumar gudanarwar tarayyar Turai kamar yadda kwamitin hukumar ya buƙata.
I would like to congratulate Ursula von der Leyen on her re-election, and I wish her the very best.
Ina miƙa saƙon taya murna ga Ursula von der Leyen da ta sake samun nasarar jagorantar hukumar a karo na biyu. A yanzu dai Ursula von der Leyen za ta ƙara yin wa'adin shekaru 5 riƙe da ragamar hukumar. A jawabin da ta gabatar gabanin kaɗa ƙuri'ar, Ms. von der Leyen ɗin ta ce za ta jagoranci hukumar da ƙarin kashe kuɗaɗen ayyukan soji da magance matsalar sauyin yanayi. Ta kuma yi magana akan abin da ta kira magance matsalar tsatsauran ra'ayi, wanda ta ce yana ɗaya daga cikin abin da ke kassara hukumar da kuma dimokuraɗiyya. Ms. von der Leyen ta samu goyon bayan masu ra'ayin 'yan mazan jiya da na masu sassaucin ra'ayi da kuma masu rajin kare muhalli.
An gaishe ki Badriyya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ganawa da shugabannin ƙungiyar kwadago domin ci gaba da tattaunawa akan batun mafi kankantar albashi ga ma'aikata. Ana sa ran shugaban da 'yan kwadagon za su cimma matsaya ta ƙarshe, inda daga nan shugaban ƙasa zai aika wa majalisar tarayya matakin da aka cimma. BBC na ci gaba da sa ido akan makomar wannan tattaunawa, kuma mun yi hira da shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC Comrade Joe Ajaero, inda ya bayyana fatan da suke da shi game da wannan tattaunawa.
Our mind is open. Of course, you know that 62,000 and 250,000 are the two positions.
Ai mu ƙofar ma a buɗe take, kamar yadda ka sani ne dai, ₦52,000 da kuma ₦250,000 batutuwa ne guda biyu mabambanta. Sannan ƙungiyar kwadugo ta ma sassato idan ka lura, ai daga buƙatar mu ta farko ta ₦600,000 da wani abu aka dawo ₦250,000. To amma abin da suka taya mana a yanzu ba zai wadatar da magidanci ba, ba zai tafi daidai da lokacin da ake ciki ba. Muna dai fatan dai za a samu wata matsaya mafi dacewa.
However, the most annoying thing is that while we are negotiating, some governors have
Har ila yau, wani babban abin damuwa shine yayin da muke ci gaba da tattaunawa, can kuma wasu gwamnoni na zuga 'yan majalisar wakilai da sanatoci, musamman ma kwamitin da ke lura da ƙungiyar kwadago, inda suke tattauna yadda za su yi kafar ungulu ga tsarin albashi mafi kankanta. Albashi fa ko a ƙasashen da suka ci gaba ko masu tasowa abu ne mai fuska ɗaya a duk duniya, kuma haƙƙin gwamnatin tarayya ne yin doka game da shi. Babu wata jiha da ke da wannan iko. A yanzu haka yadda ake biyan albashi ya zama ya saba daga nan zuwa can. Misali, jihar Edo na biyan ₦40,000, wasu jihohin kuma 30,000 suke biya, kuma dole ne ka yi shi daidai kima. Mu dai akan wannan na yanzu ba zai yiwu a biya ƙasa da hakan ba. Idan ma ba haka ba kuwa, 'yan Najeriya su ci gaba da zama bayi, musamman idan suna ma 'yan ƙasashen waje aiki da ke zuwa Najeriya suka fi kamfunna. Idan ko ka yi haka, to abin da zai faru shine wani daga ɓangare na ƙasan nan mai mataki na biyar na albashi zai iya samun ₦5,000 a wata, yayin da wani mai mataki iri ɗaya da shi daga ɓangare guda kuma zai iya samun ₦40,000 zuwa 50,000. Kuma wannan zai nuna cewa 'yan Najeriya da ke ƙasa ɗaya an rarraba su kenan. Kundin tsarin mulkin ƙasa dai ya riga ya tanadi game da wannan. Duk wani dalilin da za su dogara da shi ya zama dole a watsar da shi.
So for whatever reason that is pushing them into this, should be discountenanced.
A farkon wannan makon, ministan yaɗa labarai na Najeriya ya ce shugaban ƙasa da Najeriya ba su iya biyan wannan albashi da kuke buƙata, amma za su yi iya ƙoƙarin su. A shirye kuke ku tattauna da su kan hakan?
Well, that's where we are now. So ordinarily, If they are not in a position to increase wage, why are they inflicting more injury?
Ai wannan shine ma abin da ya kama a nan yanzu. Sannan shin idan ba su da wata tartibiyar manufar ƙara wa 'yan ƙasa albashi, to me yasa suka ƙara wa gyambo gishiri? Me yasa suka jefa jama'a cikin wahala? Da ba mu shiga wannan yanayi ba, da sun yi abin da ya dace su yi, ₦30,000 ma za su wadatar. Amma wahalar da muke ci gaba da sha a yanzu ta shafi albashin da aka rage wa kima da daraja ne tsawon shekaru 4 da suka gabata. Wannan ne ma dalilin da ya sa muke cewa ba zai yiwu bayan an kwashe shekaru 5 cur a ce sai sannan za a ci gaba da duba tsarin albashi ba. Idan har ministan watsa labarai na da muradin a tattauna, sannan yana da kwarewa game da lamarin da ya shafi ma'aikata, to mutum ba zai yi irin wannan magana ba daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawar da aka soma da farko.
If the Minister of Information is saying that, he is prejudicing negotiation. If he's knowledgeable on industrial relations, you can't make such utterances when negotiation is still on.
Wane mataki za ku ɗauka idan suka gaza yin abin da kuke tsammani?
Let us finish today's meeting.
Yanzu dai akan wannan bari sai mun kammala taron na yau.
Fassaran kalaman Comrade Joe Ajaero, shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya. To akan batun haƙƙin ma'aikatan a nan kuma, ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i da ake kira a taƙaice SSANU da NASU sun gudanar da wata zanga-zanga ta ƙasa a Abuja, babban birnin Najeriya. Sun fara zanga-zangar ne a filin taro na Unity Fountain da domin neman a biya su albashinsu na watanni 4 da gwamnati ta riƙe lokacin da suka yajin aiki a shekarar 2022 da kuma yarjejeniyar 2010 da suka cimma da gwamnati wanda har yanzu ba a cika musu ba. Buhari Muhammad Fage ya halarci zanga-zangar, ga kuma rahotonsa.
Nan tattaki ne muke yi tare da ma'aikata manya na jami'o'i. Tattaki ne da aka fara shi daga tsakiyar birnin tarayyar Abuja, za a ƙarasa ma'aikatar ilimi ta Najeriya. Dalilin wannan tattaki shine suna son su bayyana damuwarsu ne kan rashin biyan su albashi na wata 4 da aka yi, wanda a baya har yajin aiki suka shiga, amma aka cimma yarjejeniya su da gwamnatin tarayya, aka ce su janye, suka janye, kuma har yanzu ba a biya su wannan kuɗin ba. Kuma yanzu haka ga shugabansu muna tare, za mu so mu ji cikakken suna da matsayi.
Sunana Comrade Muhammad Haruna Ibrahim, shugaban manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya. Wannan zanga-zanga ne na lumana wanda muka taho nan birnin tarayya saboda rashin cika alkawari da gwamnatin tarayya ta yi mana. Alkawari ne wanda shi shugaban ƙasa ya ce a biya mu albashin watanni 4 wanda gwamnatin Buhari ta daƙile sanda muka je yajin aiki. Kuma yajin aikin da muka je mun bi duk dokokin da ya kamata kafin a je yajin aiki. Bola Tinubu da ya zo ya ba da alfarmar cewa a biya mu. To da aka tashi biya sai aka biya wasu daga cikin ma'aikatanmu, wato masu karantarwa, aka bar masu gudanar da harkar mulki. To mun rubuta takarda ya ɗauki yanzu wata 4 ba mu samu amsa gamsasshiya ba.
A baya kun ɗan yi ɗan yajin aiki, ya aka kuka janye?
Shi ministan ilimi Profesa Mamman Tahir da jami'an mukarrabansa suka kira mu suka ba mu haƙuri cewa kuskure aka yi, don haka mu haƙura mu ɗan ɗauki lokaci kwana kaɗan za a biya.
Yanzu suna sane da wannan zanga-zanga ta ku?
Kwarai ƙwarai kuwa, saboda sun kira mu mun tattauna, mun ce musu ba za mu fasa ba saboda wannan haƙƙinmu ne kuma gwamnatin demokaradiyya ne. In ka lura ai har hukumar 'yan sanda ta so ta hana mu shiga wurin nan, amma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Bayan da muka tashi daga nan mun je can ma'aikatar, mun ba ma ministocin takardun korafinmu, mun ba da kwanaki 10. Bayan kwanaki 10 idan ba a biya ba, to lallai ko za mu rufe jami'o'in Najeriya gaba ɗaya.
Wannan zanga-zanga ta samu halartar shugaban ƙungiyar Labour Joe Ajaero, kuma shi ma ina iya ganin sa, bara mu tattauna da shi.
They are the affiliates of the NLC and credible and powerful affiliates of the NLC. They are not just affiliates of the NLC.
To abin da shugaban ƙungiyar kwadago na Najeriya yake cewa shine sun zo nan ne domin nuna goyon baya ga manyan ma'aikatan jami'o'i da suke wannan zanga-zanga, saboda wato sun daɗe da zama ƙawayensu kuma suna ba su gudunmawa ta aiki, ta kuɗi da duk wani abu da ya kama duk lokacin da suke buƙata. Shi yasa ya ce shi ma a wannan lokaci dole ya zo da kansa, duk da cewa yana da wani abu da zai yi a wani wajen, amma ya kashe ya zo don dai a samu cimma wannan manufa, kuma gwamnati ta san cewa mutanen nan haƙƙinsu har yanzu yana hannu, dole a biya su.
That means it has happened. Maybe they delayed it.
Muhammad Fage daga filin taro na Unity Fountain da ke tsakiyar birnin tarayyar Abuja.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A cikin wannan mako Majalisar Dattijan Najeriya ta ƙwace mukamin Sanata Ali Ndume na mai tsawatarwa tare da rage masa girma saboda wasu kalamai da ya yi kan gwamnati da bai yi wa jam'iyyarsa daɗi ba. Wannan ba shi ba ne karon farko da ake ɗaukan irin wannan mataki ko makamancinsa kan ɗan majalisa saboda wani furici da ake ganin ko zargin rashin dacewa. Me hakan yake nufi ga 'yancin cin gashin kan Majalisar Dokokin Najeriya? Me hakan ke nufi ga ayyukan sa ido da ya kamata a ce Majalisar Dokokin ta riƙa yi wa ɓangaren zartarwa? Ina makomar 'yancin faɗin albarkacin baki a dimokuraɗiyyar Najeriya? Waɗannan na cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To madalla, sai a tara a cikin shirin da zai zo muku gobe idan Allah ya kai mu da maraice, sai ku aiko da ra'ayoyinku. Da haka agogo muke cewa 3:15 a Najeriya da Nijar, 2:15 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu ji yadda rundunar sojin Najeriya ta ce ta bankaɗo makamai da albarusai da dama a samaman da ta kai wasu ƙauyuka uku na Filato, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙasar za ta mori wani tallafi na miliyoyin dalolin Amurka daga asusun ba da lamani ta duniya IMF. Wata sanarwa da IMF ɗin ta fitar ta ce wannan tallafi da tuni ya kamata a ce Nijar ta more shi ya game da tsaiko sakamakon juyin mulkin sojoji da ya haifar da koma baya ga al'amuran gwamnatin ƙasar. Asusun na IMF ya buƙaci hukumomin mulkin ƙasar Nijar da su ɗauki matakai domin inganta rayuwar al'ummar su da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya sanar da dala miliyan 71 ga ƙasar Nijar a ranar Laraban nan, wadda ta fuskanci taɓarɓarewar siyasa bayan da sojoji suka ƙwace mulki bara. Amincewa ta zo ne a daidai lokacin da kwamitin zartarwa na IMF ya kammala nazari na huɗu da na biyar na tsarin ci gaba da ba da lamuni ga ƙasar ta Afirka ta Yamma da kuma nazarce-nazarce na farko na tsarin da aka yi ƙarƙashin shirin Resilience. Shawarar ta ba da damar fitar da kusan dala Amurka miliyan 71 a dunkule, in ji IMF a cikin wata sanarwa, wadda ya kawo jimillar kuɗaɗen da aka kashe a ƙarƙashin shirye-shiryen biyu zuwa kusan dala miliyan 255. Asusun ya ƙara da cewa yayin da ake aiwatar da shirin yana kan hanya a ƙarshen watan Yunin 2023. Rikicin siyasa ya kawo cikas ga wannan lamarin, wanda ya haifar da tarin basussuka na waje da na cikin gida ga wannan ƙasa ta Afirka ta Yamma. Ƙasar Nijar dai na ƙarƙashin mulkin soja ne tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin shekarar 2023 da ya hamɓarar da zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda ake tsare da shi a matsayin fursuna. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta juya wa sauran ƙawayenta na yammacin duniya irin su Faransa da Amurka baya wajen ganin sun kulla hulɗa da ƙasar Rasha. A yayin da ake fama da tashe-tashen hankula na diflomasiya a yammacin Afirka, shugabannin sojoji da ke mulki Burkina Faso, Mali da kuma Niger sun kafa wata sabuwar ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel a cikin wannan wata mai taken katse hulɗa da ƙungiyar ECOWAS, tare da yin barazana ga zirga-zirgar jama'a da ta dukiyoyinsu a wannan yanki. Tattalin arzikin Nijar ya yi matuƙar tasiri sakamakon taɓarɓarewar siyasa da kuma takunkumin da aka ƙaƙaba mata biyo bayan ƙwace mulki da sojojin suka yi a watan Yulin na bara, in ji mataimakiyar manajan daraktan IMF Antoinette Sayeh. Ta ƙara da cewa a cikin wata sanarwa da ta fitar, duk da hakan hanyoyin tattalin arzikin na kusa da na matsakaicin lokaci sun inganta saboda fara fitar da mai da ƙasar ta yi da ɗage takunkumi da kuma ƙaruwar ayyukan noma. Ta buƙaci hukumomi da su ɗauki mataki kamar sake gina hanyoyin samar da kuɗaɗe, inganta tsarin kula da basussuka da bunƙasa tsare-tsaren yaƙi da cin hanci da rashawa. IMF, ɗaya daga cikin cibiyoyi ƙalilan da ke ci gaba da bayar da agaji ga Nijar, ta yi nuni da cewa ana sa ran ƙaruwar tattalin arzikin zai koma kashi 10.6% a wannan shekara.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To idan muka je Kamaru, an binne gawakin wasu mutane bakwai da suka rasa rayukansu sakamakon gobarar da motar da ke ɗauke da su ta yi a garin Dijel mai tazarar kilomita 53 da birnin Marwa a lardin arewa mai nisa na Kamarun. Duk da cewa sakamakon binciken abin da ya haddasa gobarar bai bayyana ba, ana kyautata zaton cewa rashin ingancin injin motar ne ya haifar da wannan gobara. Ga rahoton Muhammad Babalala daga birnin Yawunde.
Haɗarurrukan motocin safa na ta rubanya a titunan Kamaru a baya-bayan nan. Hakan kuma na da alaƙa ne da lokacin hutun makaranta na ƙarshen shekaran da ake ciki, wanda ke ba wa direbobi yin tuƙi ba tare da hutawa ba sanadiyar yawaitar fasinjoji, ga kuma rashin ingancin hanyoyi da dama. Ba a ɗaukan lokaci a duba lafiyar mota da duk wasu tarkacen da ta ƙunsa. Ana kyautata zaton cewa wannan dalili shine ya kai ga haddasa wannan haɗarin da ya aukar da asarar rayuka bakwai, waɗanda gabaki ɗayansu suka ƙone ƙurmus. Jean-Marc Ekwambarga shine muƙaddashin gwamna birnin Marwa.
Sept personnes ont perdu la vie, complètement calcinées, même pas la possibilité d'identifier le corps, dont une femme qui avait
Ya ce mutane bakwai ne suka babbake, babu wata damar da za a iya tantance gawarwakin. Cikinsu akwai wata mata mai ɗauke da yaro mai shekara 6, da wata mata mai ɗauke da yaro mai shekara 1, da wata matashiya 'yar shekara 10, da ƙarin wasu mutane biyu. Sai dai gabanin binne waɗannan gawarwakin, sai da shugaban kamfanin safaran ya kawo takardar da ke ƙunshe da jerin sunayen fasinjoji domin a tantance su ta wannan hanyar, kuma tare da taimakon jama'a da sarkin Jidel, haɗi da mataimakin magajin garin, wanda shine ya sayi tabarmai da likafani da sauran abin da ake buƙata, ya ba da aka binne waɗannan mamatan. Wannan motar ƙirar Toyota mai ɗauke da fasinjoji 19, mallakin kamfanin safarar Jama'are Express ne, wadda ta tashi daga Marwa ta nufi garin Bogo. Tana cikin tafiya kawai sai ta kama da wuta ta sashin garin Jidel. Baya ga waɗanda kuma suka ƙone, wasu mutane biyar ne suka jikkata, biyu daga cikinsu na cikin mummunar hali, amma kuma likitoci na ba su iya gudunmawar da za su iya a asibitin Marwa, raguwar ukun kuma suna kwance a asibitin Bogo. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta 'yan majalisar wakilai sun sadaukar da rabin albashinsu don tausayawa 'yan Najeriya. To a nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da sace sojojin ruwa da wasu mutum bakwai a karamar hukumar Ibaka da ke cikin jihar Akwa Ibom, sai dai ta ce tuni ta faɗaɗa bincike tare da sauran jami'an tsaro domin ceto mutanen. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar, an yi garkuwa da mutanen ne a otel ɗin Classic Point da ke Ibaka inda suka je shaƙatawa. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu 'yan Leman ya aiko mana da wannan rahoton.
Kawo wani lokaci dai ba san ko waɗanne 'yan bindiga ne suka yi garkuwa da jami'an sojin ruwa da mutane bakwai ba. To sai dai tuni jami'an tsaro na haɗin gwiwa a cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Timfon John ta bayyana cewa sun baza komarsu domin gano tare da ceto mutanen da aka yi garkuwa da su. Ta ce an yi garkuwa da mutane ne a ranar Litinin a otel ɗin Classic Point da ke Ibaka inda suka je shaƙatawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom ta kara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Wahid Ayilara ya jagoranci tawagar 'yan sanda zuwa ga yankin jim kaɗan bayan an yi masa bayanin hali da ake ciki. Rundunar ta sha alwashin cewa ziyarar da kwamishinan 'yan sanda ya kai da kuma amfani da sauran dabarun samar da tsaro da ake bi daki-daki, al'amura na yau da kullum za su dawo yankin tare da tabbatar da ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. An bayyana cewa masu garkuwa da mutanen sun tafi da mutanen zuwa wani waje wanda kawo yanzu ba a san inda suke ba ko ba a ji dalilan ɗauke waɗannan mutanen ba. Kawo wani lokaci dai ba a ji daga bakin rundunar sojan ruwa kan jami'an da aka yi garkuwa da su ba. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da an ceto mutanen a raye. Yankin Niger Delta mai arzikin man fetur a ƙasar ya sha fuskantar garkuwa da mutane musamman 'yan ƙasashen waje masu hidimar arzikin man fetur a kamfanonin ƙasashen waje. Kana daga bisani 'yan bindigar suka faɗa ayyukansu zuwa jami'an tsaro da sauran ma'aikata 'yan ƙasar masu aiki da kamfanonin ƙasashen waje. Najeriya dai a 'yan shekarun nan na cikin sauran ƙasashe da ke kan gaba inda ake garkuwa da mutane, wanda kuma ya zama abin da ke faruwa a kusan kowace rana a ƙasa mai yawan al'umma sama da mutum miliyan 200. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos A Najeriya.
To har wa yau kan batun tsaron a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce ta bankaɗo makamai da albarusai da dama a samaman da ta kai wasu ƙauyuka uku a gundumar Fan da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Plateau a baya-bayan nan. Ta kuma ce ta kama mutum takwas yayin da take neman huɗu ruwa a jallo kan zargin mallakar bindigogi ba kan ƙa'ida ba da kuma wasu miyagun laifuka. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Rundunar sojin Najeriya ta ce ta gano waɗannan makamai masu yawa sosai ne a wani farmaki na tsawon mako guda da ta kai wa yankin domin mai da martani akan kisan da aka yi wa wani jami'in hukumar shige da fice da ke cikin rundunar tsaro ta haɗin gwiwa ta Safe Haven a kwanakin da suka gabata. Ta ce makaman da sojojinta suka gano a maɓoyar 'yan bindigar da ke ƙauyukan Sangasa da Ratas da kuma Ratoso da ke gundumar Fan sun haɗa da bindigogi masu sarrafa kansu da kuma waɗanda aka ƙera a cikin gida. Akwai kuma bindigogin ƙirar AK-47 guda 12 da kuma kurtun harsasai 15 da kuma ƙirar AK-47 12 da aka ƙera a cikin gida da kuma albarusai 250 da kakin soji ɗaya da kuma takalman soji da kuma babura bakwai da sauransu. Rundunar sojin Najeriya ta kuma ƙara da cewa jami'anta sun kama mutum takwas da ake zargin suna cikin 'yan bindigar da ke addabar yankin, yayin da take neman wasu huɗu ruwa a jallo. A cewar ta, makaman da ta gano a baya-bayan nan abu ne da ke nuni da cewa yankin na Fam tamkar matattarar masu aikata miyagun laifi ne. Ta kuma ikirarin cewa ƙorafe-ƙorafen da wasu mazauna yankin suke yi akan farmakin ba komai ba ne illa wani yunkuri ne na ganin sun shafa mata kashin kaji game da aikin da take yi domin tabbatar da tsaro a yankin da kuma jihar Plateau baki ɗaya. Jihar ta Plateau dai na cikin jihohi a yankin arewa ta tsakiya da ke fuskantar tashin hankali mai nasaba da ƙabilanci ko addini, abin da kan janyo asarar rayuka da kuma dukiyoyi. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To gwamnatin Bangladesh ta sanar da rufe layukan intanet a faɗin ƙasar a ƙoƙarin shawo kan zanga-zangar da ta rikide zuwa tarzoma. Ministan sadarwa Zunaid Ahmed Palak ya ce sun ɗau wannan matakin ne domin tabbatar da tsaro. Ya ce za a dawo da layukan intanet ɗin idan komai ya daidaita. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Bangladesh ta shafe kwanaki cikin zanga-zangar da ɗalibai ke jagoranta, suna kiran hukumomi su sake nazari akan tsarin ba da ayyukan gwamnati mai cike da cece-kuce. Akalla mutane tara ne suka mutu a taho gamar da masu zanga-zangar suka yi da jami'an tsaro a babban birnin ƙasar wato Dhaka, inda masu boren ke rera waƙen ɓatanci ga gwamnati da kuma kiran a yi wa waɗanda aka kashe adalci. Masu zanga-zangar kenan cikin harshen Bengali ke cewa a yi mana adalci, ba za mu bari jinin 'yan uwanmu ya tafi a banza ba. Muna son a hukunta waɗanda suka ci zarafin 'yan uwanmu mata. Duk da cewa lamura sun tsaya cak a ƙasar, an samu rahotannin taho gama tsakanin ɗalibai da jami'an tsaro a sassa daban-daban na Bangladesh, lamarin da ya janyo jikkatar mutane da dama. Ofishin jakadancin Amurka a Dhaka ya wallafa sanarwa a shafinsa na X, ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ma'aikatar cikin gida Matthew Miller, inda yake cewa suna bibiyar abubuwan da ke faruwa sau da kafa da kuma yin Allah wadai kan tashin hankalin da ya barke na masu zanga-zangar. Sanarwar kuma ta yi kira ga gwamnati ta mutunta 'yancin 'yan ƙasa na yin zanga-zangar lumana. A ɓangare guda kuma, yawanci ofisoshin diflomasiyar wasu ƙasashe sun sanar da rufe ofishin har sai zuwa lokacin da lamura za su koma daidai.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To Madala, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe har a shafinmu na bbchausa.com. Yanzu ma za ku iya zuwa ku karantawa zai lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2024. To da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana, sai Fatawul Muhammad da ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shirye mu na gaba, a huta lafiya.